Sai yana cewa: Nahanul muluku fala hayyun yu'adiluna, nahanul muluku fala hayyun yu'adiluna, minnal muluku wa fina yuqsamu rubu. To, harkan waƙa kenan. Mu nahanul muluku, mu ne sarakuna. In manzo Allah, tunda manzo Allah talaka ne, dan talaka, to mu sarakuna ne. Fala hayyun, babu wani rayuwa, yu'adiluna, babu wani mutum zai daidai da mu. Minal muluku, kuma daga cikin mu ake zaɓen sarakuna, dukiya na ƙasa mu ake ba. Gama to maganar Sani bin Safi na riga na ga muku.
Eh, ƙaramin
da ya yi sai Annabi Muhammad ya nuna Hassan bin Sabitu, saboda manzo Allah, wa ma huwa bi qawli sha'ir, ai manzo Allah maganar shi ba maganar mawaka ba ne. In huwa illa dhikrun lil alamin, gargaɗi ne zuwa ga talikai. Sai Sani bin Sabit ya tashi ya ce: Fina rasulun wa fina falalu taba'u hatta al-mamatu wa falalu fa fi ashya'in nafi'u.
Na saman ne.
Sai Hassan bin Sabit ya faɗi wasu waƙoƙi masu yawa, daga cikinsu sai yana cewa: fina rasulun, mu ko cikinmu, tunda kun ce babu rayuwar ta, to mu muna a cikinmu, mu kuma an ba mu manzo, mu ke da manzo, mu adda manzon Allah. Saboda haka yana cewa kowane falala yana bin falala, kowace irin daraja ne tana ƙarƙashin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa fina falalu yuttaba, duk kowane falala tana bin mu. Yace qaumun, mu mutane, idza harabu, idan mun yaƙi, tarru aduwwahum, mutane ne waɗanda yake in sun yaƙi mutane za su cutar da maƙiyansu. A hawalin na fi ashiyan nafi, ko kuma wani taimako za su yi ma jama'ansu, jama'an suna amfana da wannan taimakon nasu. Dama Allah ya ce cikin Qur'ani: Muhammadu Rasulullah wallazina amanu ma'ahu ashudda ne rahama ga talikai dukan mu a duniya. Annabin rahama ya tausaya muna. Duk abin da kake so kai tawassuli da annabi za ka same shi.